Idan kana kiwon kaji, ka yi dabara da yawa, ka samu kuɗi, ka samu lada. Lokacin da kake zuba wa kajinka ruwa, kana zuba wa kajinka abinci, ka sa a ranka cewa wasu dabbobi ma'abota hanta ɗanya kake ciyarwa, kake shayarwa. A ciyarwarka da shayarwa kana fatan Allah ya baka lada, wallahi Allah zai baka lada. Idan suka girma kuma ka je ka sai da su 4 5 5 5000, ga ka kwashi lada na wata 3, ga shi ka ci 5,000 5,000, kaga ka yi bugu da ƙari, ga lada ga kuɗi. Idan kuma ka zuba kaji guda 100 duka suka mutu, sai ka tsugunna ka gode wa Allah, ka ce Allah na gode ya kashe mu wayannan kaji, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Suna da masifa. Ko tun mata tana kiwon kaji, sai kaji suke ta mutuwa. Da daddare ta zo bakin kejin ta zauna da fitila a ciki, ta yi tagumi tana kalle da suke mutuwa. Daga dare har gari tana so ta ga ya suke mutuwa. Mutuwan take so ta dinga gani. Ta zuba dewa, aka tashi sama ga an cire 10, an cire 20, ta sa su a gaba tana ya Allah kar kashe su, Allah kar kashe su, ya Allah. Tana kallo sai wani ya furfurfur sai ta mutu, sai ta mutu. Da haka a mutuwan da suka, idan ka ciyar da dabbobi, a ciyar da su Allah zai baka lada. Bayan nan ka siyar ka samu kuɗi. Idan sun mutu ka istirjai, Allah ya baka lada. Ka idan ba addinin musulunci wa yake bawa irin wannan gatan? Babu wanda yake bawa irin wannan gatan sai Allah.